Waɗanda suke jin mu daga inda muke magana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muhimmiyar rana ce a cikin tarihin wato karamar hukumar birni inda na fito, musamman unguwar Kurawa. Sannan mu ce babbar rana ce a jihar Kano, muhimmiyar rana ce a arewacin Najeriya da ƙasa baki ɗaya, inda muka taru za mu shaida abin alheri da ɗaya daga cikinmu, Dr. Ambassador Rufai Muktar Ɗanmaje, sarkin matasan wato arewacin Najeriya, ba sarkin samari ba, sarkin matasa. Idan ce matasa ni ma zan shigo ciki, amma ce samari ba ni a ciki, tun da shekara ta wajen 58. To saboda haka sarkin samarin arewacin ina Najeriya, ai ban ji Najeriya ɗin ba sosai. Sarkin samarin da kyau. Wannan rana ta yi daidai da ranar 10 ga watan Jimadal Ula, hijirar manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana 1443, ita ce ta daidai da ranar Talata a 14 ga watan Disamba shekara 2021 miladiya. A kafin gabatar da manyan baƙi da suke wannan guri, zai fi kyau mu fara neman jagoranci daga Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya albarkaci wannan biki, albarkacin mai albarka, albarkacin annabi rahama sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da wannan zan gayyato dan uwana Imam Mahi Nahiya, limamin masallacin Juma'a ko kuma babban limamin ƙofar ruwa, domin ya buɗe wannan taro da addu'a. Liman, bismillah.
Hadiyatan minna ilayka ya sayyidina ya Rasulullah. Allah muke roƙo ya ci kan matattu, ya warkar da marasa lafiyar shugabanninmu, Allah ya yi musu jagora. Wannan kyakkyawan ƙudiri, kyakkyawan manufa, Ubangiji ya sanya albarka a ciki. Abinda za a ba wa ɗaliban, Allah kai masa albarka. Wanda ya bayar, Allah kai masa albarka. Su kankin kansu, Allah kai musu albarka. Allah ka sa abin nan da za a yi ya zama rahama gare mu, rahama ga ƙasar, rahama ga rayayyunmu, rahama ga matattunmu. Allah ya sanya wannan haɗuwa ta zama sababin warwarewar matsalolinmu, ba na duniya ba har na lahira. Shi kuma ambasada Dr. Mukhtar da yake wannan aikin kirki, Allah kar ya gaji da shi. Allah ya riko da hannunsa, Allah ya yi masa jagora. Ubangiji, ga ƙasar mu Najeriya, kai mata duban rahama don arzikin annabin rahama. Allah, matsalar mun zo maka da annabin rahama ta yi maka kaɗan. Don annabin rahama ka ɗauke mana matsalolin mu baki ɗaya. Matsalar insecurity, matsalar kaza, matsalar kaza, Allah ka warware mana, kai mana magani, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Mu karanta Fatiha da Salatul Fatiha. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. رب ارحمنا رحمة واسعة تجمع بها أشتات قلوبنا. أنت نعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Sannan akwai Alhaji Sunusi Balarabe, ɗaya daga cikin detectives wanda ba zan faɗa muku suna ba sai na gaba yana nan. To ina jin ya san wannan ƙungiya, in dai ba wata wadda ƙungiya ce sananniya wadda ya koya san ta nan, yana nan wannan wuri. To gashi ya tashi ko ya gan shi ko Sharifai, wannan abokin aiki na ne, dan uwana ne ya kuma ma'aikaci ne a ma'aikatanmu ta yaɗa labarai da ke nan jihar Kano. Shi ne PRO na farko a wannan ƙungiya ta Maɗar Mu Gyara. Sannan shugaban karamar hukumar Bichi kansa sai ce ɗaya daga cikin 'yan majalisar karamar hukumar, wato kansila.
Shi ne ke wakiltar shugaban karamar hukumar birni Mahiya, wato Malam Imam Mahi Naniya, wanda shi ne buɗe mana taro da addu'a. Malam sai tashi. Ahmad Suleiman Kurawa, wannan birni, wato retired but not tired. Alhaji Ahmad Muhammad Fage da Nasir Tahir, kwararren likita ne wanda ya kure, ana kiransa consultant daga babban asibitin kashi na Dala. Dr. Nasir dan masanin dawaki, tsohon kwamishinan ayyuka da gidaje, tsohon darakta hukumar ɗakin karatu, tsohon saboda shi da wannan aiki na gari. To bai tashi an gan shi ba yau, wato ga shi dan Alhaji yake aiki da irin waɗannan ƙungiyoyi ta ba da shawara, shine Detective Awal Bala Mikiya. Mutum ma ya kula da tsaron kansa. A ɗan saurara, akwai kamar yawo a gwada na ƙungiyar a gwada. To a ga shi nan ƙanina ne, Alhaji Abdullahi Sani Bayero. Ko da yaushe ni wanda dan masani ya riga ya zo da ko bana so in kai da protocol da sai ce dan masani ya matsa mai unguwa ya koma hake ba, amma ba zai baran ka daɗe saboda kai uban ku. To ga wasu kuma waɗanda yanzu Allah ya suka iso, akwai Sharif Nasir Abba, darakta na to kamfanin KIRS, yana don jama'a su gashi. To barka da zuwa. Sannan akwai Alhaji Usman Mu'az Abdullahi, to na to shugaban kwamanda ne na bijilanci na Kano, tsaro na bijilanci group. To ai in kula kamata a yi ba sani ba, indai ana abbreviation, to abbreviation zan faɗa na. To shi ne sun faɗa da turanci yawa shugaban jiha na ƙungiyar Hunters Council of Nigeria, shi ba zai iya bacewa ba. To sannan kuma akwai Alhaji Muhammadu Consultancy Firm, wato kamfani ne na tuntuɓa na ƙwararru, shi ne babban jami'i kuma shugaba. Da zaki wani hangi tsohon kantoman karamar kuma birni, a Alhaji Ibrahim ya yi wannan guri. Ina ganin Alhaji abu ɗan wana ne kama kuma suna yana cewa kuma. Kowa da kowa ba a yi haƙuri, duk wanda ya zo nan muna godiya, muna masa fata alheri. Da national anthem, please. To, alhamdulillah. To, mun gode DJ, idan ka ci gaba da sa wannan mutane zai ta samun shauki shi ma ba zai ba ka samu bari wata gida ƙarshe sai ka tashi sosai. A waye zai karanta citation? A lokacin da muka samu labari ta bakin Bature don to official ne, wato ba hukumance ba, na a nan zai tsaya. Ai ni ne da mai citation ya karanta, abinci biyu muka baka. A ambassador da bayan wutar dan maje sai yake tattaunawa irin a asirce, tun da abin sirran alani ya talle, sai ce shi ya yi tunani.
Da muke aiki a rediyo, in muka ce kwata muna nufin wata 4. To bayan ya kasa shekarar, sai ya ce zai ɗauki mutum 3,500. Wani ya sai yake ce ai waɗannan sun yawa kaza kaza. Sai muke ta to kaji ambassador, an ya ku su yawa? Sai ya ce a sai ya yi.
Da ya yi sai sake cewa yana so zai sake kasawa. A kuma wani sanata sai ke ce kai, is he not talking too much? Da turanci ya magana. Sai muka ga nan ma sun wuce. Sai aka zo na uku, su ma sai suka wuce. To a buga min lissafi, 3,500 sau uku nawa kenan? Ba da suka koyi masu dama a ciki masu ne kai ku. To nawa kenan 3,500 sau uku? 10,500. Ba da lissafi ya. To shi ne sai ce ai shi abubuwan ma da ya yi niyya shi sun fi haka, amma dai a tsaya a haka a bana, a yayi a Disamba buga Januwari abin da Allah zai kaddara a samu. To shi ne muka tsaya a guda 10,500 a karan farko. Akwai Hajiya Bilkisu Mahewali, Allah ya sa tana daga cikin waɗanda suka zo wannan guri a cikin manyan baƙi. Ita ce controller ta babban bankin Najeriya CBN ofishinsu na Kano. Hajiya controller Hajiya Bilkisu Wali, yau wato za mu zo karɓar kuɗi. Yawa akwai Alhaji Abdulrahman Hassan, amma dai abu da ya shi aka ban TOM aka ce, ban san ko me ake nufi ba gaskiya. To na to Hassan Tom, Alhaji Abdulrahman Hassan Tom, ya kamata ya tashi. Yawa, to gashi nan kowa gan shi. Akwai head of development finance, wato wannan shugaba ne na ayyukan raya ƙasa na bankin babban bankin ƙasa CBN na ofishin Kano, wato shi ne Alhaji Abdulrahman Hassan Tom. Shi ne ta tare da controller ta CBN mai kula da ofishinsu na Kano. A sannan akwai Alhaji Aminu Malamijo Abdullahi na hukumar ilimin bai ta jihar Kano SUBEB, shi ma ya tashi da a gani zuwa. Dama na ga muku akwai wakilin shugaban ita wannan hukuma ta SUBEB tuntuni ya iso. To da wannan ne za mu haɗa minti 2 a karanto citation. In mun ce citation, da muke nufi da Hausa? An ƙaramin tarihi ƙarami akan shi wanda zai yi magana, wanda shi ne zai muku jawabin maraba an masa. To a yayin da muke jira a kawo ta, saboda kowa ya ga kowa kamar yadda aka yi umarni, zai zauna. Ya sun ce da Allah mu saurara, suna ganin bikin kuɗin. To alhamdulillah. To yanzu za mu gabatar da mai karanto citation wanda zai karanto tarihi a taƙaice minti 2 na ba ka ɗauke idan minti 2 ta wuce ni ƙarasa da kaina. To Idris Abubakar ya ce yana da mukami, shine katakon dukan makiyar sarkin matasan Najeriya daga bayan Mustapha Ɗanmani.
Assalamu alaikum jama'a. Gaskiya yau ina cike da farin ciki mai yawa saboda ga al'umma ta taru, ga iyaye, ga ƙanne, ga mata, ga maza, ga kowa da kowa. A taƙaice, a gurguje saboda yanayin lokaci, zan gabatar da ɗan takaitaccen tarihi akan shi gwarzon nan. Ko da dai ban ce da ku komai ba, idan kuka kalli wannan bawan Allah, tsakaninku da Allah, da waye muku kama? Da waye muku kama? Na farko, an haifi Dr. Muktar Ɗanmaje, Rufai Muktar Ɗanmaje, a shekara ta 1970 daidai. An haife shi a unguwar Kurawa, inda ya yi firamarinsa a makarantar Makama, sannan ya koma secondary school ta Gwammaja 2, inda kuma ya tafi makarantar gaba da secondary, inda ya yi FCE Kano, ya yi School of Management, sannan kuma ya yi wata makaranta ita ma a Gumel, sannan kuma ya yi American University wacce ake cewa St. Monica, inda ya sami digirinsa a can. Sai kuma wato a yanzu haka yana riƙe da mukamin ciyaman na ƙungiyar iya, wato ƙungiyar Educational Inspector Association, sannan kuma ciyaman ne shi na ACCD, sannan kuma World Youth Organization ya zama vice chairman. Sannan akwai a Dan Mati Foundation, wanda shi ne founder ɗinsa. Sannan akwai Kano Jogging Club, inda yana ɗaya daga cikin member saboda mutum ne mai son motsa jiki. Sannan akwai Ya Kasai Zumunta, inda ya zama PRO. Akwai Patriotic Elders, inda ya zama secretary general, sannan sarkin matasan Arewa. Sannan kuma akwai GMB North Zone Coordinator, inda ya shi ma ya riƙe wani mukami a nan.
Kaɗan daga cikin empowerment ɗinsa wanda ba sai na gaya muku ba, kuna ɗaya daga cikin shaidun gani da ido, wanda ita ce wannan rana wadda za a yaye ku mutum 10,500 a gaba ɗaya 44 local government gaba ɗaya. Na farko shine akwai ya gabatar da malaria care. Kowa ya san lokacin da aka yayin malaria ɗin nan, da sauro dinga cizon mutane ba gaira ba dalili, da haka sai da wasu suka je asibiti. Saboda haka ya ba da tallafi na magunguna da allurai ga mutane daban-daban a unguwanni kuma daban-daban. Sannan kuma ya gabatar da tsari na samun masu tarin fuka, wanda ina ɗaya daga cikin wanda na tsara wannan program. Sannan akwai gyaran lunguna da makabartu. Ya yi taimakon harkar ilimi, ya haɗa auratayya. Akwai wani abu da mutane har yanzu ake ta ba a zo kansa ba, wanda kusan ce ba kowa ne san shi ba sai ni kai na haɗin da wanda nake ni ne ciyaman na wannan. Yana da ƙungiya ta haɗa auratayya kamar yadda muka sani a zamanance, wanda a yanzu haka akwai waɗanda suna nan a cikin wannan watan zuwa watan gaba za a kulla auren su. Saboda haka a gurguje wannan shi ne cikin tarihi.
Ni ma sai ka kara mun ɗaya su zama uku, dama ɗaya yanzu ba ta nan. Salamu alaikum. Hello? Hello? Siri ko sa ko na maji. To dan Allah da na ba a yi shiru don ni mu tashi daga nan gurin.
Rufaiya! Rufaiya!
Zai yi jawabi saboda lokaci.
Ina so in faɗa, ina so in jaddada, ina so in bayyana, ina so in tabbatar. Coordinator Bosa for our babanmu.
Bosa, Bosa, Bosa.
Mun gode, mun gode, mun gode. Kanuri, askirin gina, askirin gina, askirin gina.
Fulatanci, Larabci, ba ku da su. A za mu gabatar da Dr. Ambassador Ibrahim Muktar Ɗan Maje. Bashi shawara za ta kare ba nan za ka dawo ambassador domin yi.
وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي مولانا أهدنا بالإيمان. الحمد لله على كل حال. الحمد لله بنعمة آتم الصالحات. Manya-manyan baƙi, iyayena da shugabannina, jagororina da abokan ma'amala da 'yan uwana ɗalibai, salamu alaikum. Wato mun gode wa Allah da ya ba mu iko, ya ba mu dama, ya ara mana lokaci. Mun daɗe muna yin irin wannan tunanin, amma yau Allah cikin ƙudurarsa ya tabbatar mana da abin da muke mafarki ya tabbata. Yau shekara ɗaya da rabi muka dasa wannan abin na alheri. Allah cikin kudurarsa sai yanzu Allah ya kyankyashe mana shi. Ba mu so mu ce za mu yi ba, amma mun gabatar da shi yanzu al'umma san an yi domin wasu zama abin koyi. Mun so mu tafi alban haka yadda muka ɗauko shi, to amma mutane suka ba da shawarwari akwai buƙatar a yi domin wasu za su kwaikwaya, kuma domin irin wannan tsari shi muke buƙata. Mun yanke shawarar ɗauke tunanin matasa daga kan dogara da gwamnati. Mun yi tunanin mu ɗauke tunanin matasa daga kan dogara da gwamnati. A arewacin Najeriya an mana nisa matuƙa. Yawanci duk mutanenmu suna yin karatu ne domin su dogara da gwamnati.
Shi kuma dogara da gwamnati yana da iyaka. Sannan dogara da gwamnati baya ba da damar yin wasu abubuwa. Sunan ka ba civil servant, sunan ka bawan mutane. Maimakon ka zauna ka sa kanka a ƙangi, to muka ga akwai buƙatar a ɗora yara a kan saiti. Saitin da tun da Allah ya azurta arewacin Najeriya da duk wani abu da ake iya ji ake gani a duniya, Allah ya azurta arewacin Najeriya da shi, amma rashin wani dalili ya sa wannan abun ba mu san shi ba, ko ba mu amfana sa, ba mu amfani da irin baiwar da Allah ya mana. Wannan dalili ne ya sa muka sa tunanin mu janye hankalin matasanmu su ƙirƙiri abubuwan yi, su daina dogara da gwamnati. Mun fahimci cewa rashin aikin yi ya jefa matasanmu cikin al'amura waɗanda ba a so a arewacin Najeriya. Duk abubuwan da kuke iya ji kuna iya gani a arewacin Najeriya matsala ce ta tattalin arziki. Yau matasanmu na arewacin Najeriya sun iya satan mutane, sun iya fashi, sun iya kwacen waya, wanda kuma da waɗannan abubuwan tarihi muke jiyo su muke yi, amma yau ya kawo Allah ya kawo mana su cikinmu saboda sakaci na rashin abin yi. Ba ka jin tashin hankali sai ka je filin bal ko kuma ana hawan doki, kaga tilin matasa ba su da saiti, ba wanda yake da wani abin da zai. Kuma wasu sun yi karatu, da waɗanda suka yi karatun da wanda ma ba su je makaranta ba sun taru sun cakuɗe guri ɗaya. Ba ka iya tantance wanda yake da ilimin da wanda bai da ilimin, saboda wanda yake da ilimin bai tarbiyyantu wanda zai je amfani da ilimin ba a more shi. Wannan abu ya yi tasiri matuƙa wajen jefa yaranmu cikin abubuwan da ba a so. Shi ne kuke iya gani a yanzu. To mu a tunaninmu ba za mu ta cewa kullum gwamnati ta gaza ba. Idan gwamnati ta gaza, to kowa ma ya gaza, don kowa yana da irin gudunmuwar da zai bayar wajen samar da canji a cikin al'umma. Kuma gwamnati ba za ta iya wannan ba, dole sai mutane kowa ya ba da irin damar da Allah ya hore masa don gaggauta canja yanayin da muka samu kanmu. Wannan tunani shi yasa muka ga akwai buƙatar mu nemi ɗalibai waɗanda suke da ilimi a ɓangarori da dama, waɗanda za su je su rayu ba tare da sun dogara da wani ba. Duk wanda ya je ya samu wannan professional diploma a kan field ɗin da aka nuna masa, wasu ma mun fara amfanuwa da su. Wasu mun fara amfani domin a gidana wata ta kawo mun kaza, wani ya kawo mun kwai, wani ya kawo mun kifi. Kuma na ji labaruka na yara suna ta yawo da shi a gidajen rediyo da gidajen talabijin wanda aka rena 'yan journalism. Ko yanzu na gode wa Allah, buƙata ta biya. Kuma muna jan hankalin mutane ɗaiɗaiku su sani cewa kowa yana da irin gudunmawar da zai bayar domin inganta rayuwar matasanmu na arewacin Najeriya. Matsalolin da suka shafi arewacin Najeriya matsala ce wadda kowa yana da irin rawar da zai taka domin magance ta, ba gwamnati kaɗai ba ce. Ina manyan baƙi barka da halartar wannan taro, kuma ina fatan Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Allah ya albarkace ku, Allah ya sa ku yi amfani da abin akan doron da za ku amfane mu, ku amfani ƙasa baki ɗaya.
Association, we must actively participate.
To, kun ji saƙonmu na ƙarshe, amma da abu dokin ɗin yan jarida yayi da suka ce sai ya faɗi wannan da turanci, ya ce shi ba yan turanci in ana magana da shi. Saboda bai sanar ce masa ai sun albasa amma soyayya mai ƙamshi ba cin ba wari ba. Akwai ciroman Barayan Kano, Alhaji Sanata Ismail Barkun, shi ma na hange shi yanzu ya shigo. Daga ne barka da zuwa. To.
Kuma ku ci gaba da ku riƙe wannan sana'a da muhimmanci. Manya-manyan ƙasashe da suka ci gaba ba su lari akan gwamnati ba. Irin wayannan ƙananan-ƙananan sana'o'i su suke taimakawa hada-hadar kuɗi da economy na manya-manyan ƙasashe. Saboda haka ina janyo hankalinku akan cewa Babban Bankin Najeriya ya tanadi kuɗaɗe masu tarin yawa, kuma yana buƙatar irinku da kuka samu training da certificate.
Ku shiga cikin website na CBN, kamar waɗanda suke da ɗalibai a cikin ku za su iya benefiting daga wani abu da ake ce da shi Tertiary Institution Entrepreneurship Development Fund. Akwai SME, Small and Medium Enterprise Industries, duk za ku iya benefiting. Akwai NISER, AGSMEIS, akwai so many other different initiatives wanda nake janyo hankalin ambassador da yi networking da Central Bank, kamar yadda Entrepreneurship Development Fund suka yi a baya. In sun yi training mutane, za su samo musu funds kuma a samo musu market na buy products ɗinsu. Saboda haka a riƙe wannan sana'a da gaskiya kuma a yi networking sosai. Saboda haka ina janyo shi hankalin ambassador da ya zo ya zauna tare da Head Development Finance Office ɗinmu, Alhaji Abdulrahman Hassan Tom, su tattauna a ga ta yadda za a yi a taimaka wa wa'annan ɗalibai yadda wannan sana'o'i da suka koya ba za su zama sun tafi a banza ba. Salamu alaikum.
Da duk wanda ya halarci wannan taro mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka buƙata da na kawo takaitaccen tarihin wannan karatu da yadda aka fara shi, yadda za a ci gaba da gudanar da shi a faɗin jihar Kano baki ɗaya da ƙasa baki ɗaya. Assalamu alaikum. A wannan karatu mun fara shi ranar 20 ga watan 2, 2021 miladiya, wanda muka fara da ƙananan hukumomi a matakin farko guda 14, wanda muka raba fom guda 3,500 a wannan ƙananan hukumomi. Waɗannan ƙananan hukumomi na farko guda 14 su ne kamar haka: Kano Municipal, Nasarawa, Gezawa, Fagge, Kumbotso, Ɗanbatta, Wudil, Gwale, Gwarzo, Kura, Rano, Warawa, Bichi, Dawakin Tofa, wanda su ne matakin farko da muka bayar da fom guda 3,500. Cikin nasara muka ɗauki karo na biyu, muka ɗauki lokacin government muna ƙananan hukumomi guda 14 a karo na biyu, wanda su ne kamar Dala, Garun Malam, Tofa, Gabasawa, Gaya, Minjibir, Takai, Garko, Ajingi, Dawakin Kudu, Sumaila, Rogo, Ungogo, Tarauni, waɗanda su ne suka haɗa ƙananan hukumomi guda 28 a mataki na ɗaya da na biyu da muka yi. Wanda cikin nasara yanzu haka mun fara raba fom a ƙananan hukumomi guda 16 suke ƙananan hukumomi na cikin gari da na waje, wanda su ne kamar Tudun Wada, Doguwa, Bunkure, Bagwai, Ƙaraye, Kibiya, Rimin Gado, Madobi, Inci, Albasu, Kabo, Tsanyawa, Shanono, Bebeji, Kiru da Makoda. Waɗannan su ne kammalallun ƙananan hukumomi guda 44 da ko'ina mun ajiye shi muna wannan karatun.
Mr. Chairman, I'm Sophia Ahmad Yakasai from Global Concept Cash Training Center, Kano.
My name is Khadija Mansur Bakari from Global Concept Cash Product Training Center. My name is Ashwak Musa from Global Concept Cash Product Training Center.
Sunana Zainab Muhammad Gwarzo daga Global Concept Cash Training Center.
My name is Zainab Musa from Global Concept Cash Product Training Center.
Please clap for him. To, na tafi. Muna yawan ma'aiki ba mu aikin African Time, horon ne na sama sai Kano a zo bayani. To, wani African Time sai mu ce ka baka cikin lissafi.
I am Anas Haladu Saleh, Rimin Azmawa from Global Concept in collaboration with Government Foundation.
So, how many are they, please? Can somebody tell me? How many are they in number, please? They are seven. So, what is the name of the group? Is it A, B? So, who are A? Who is the A? One, two, three. Ai, ba na so saka lissafi tunda mata shida ne, bari mu ɗauki shi uku uku. One, two, three, group A. One, two, three, group, group. So, we are starting from group A. Let me hand over the microphone to the coordinator and to introduce the topic. You have 1 minute to speak at the first instance, and maybe the second instance to round up, we will give you 2 minutes.
Your Royal Highness, all other special guests here present, distinguished ladies and gentlemen, good day. This is indeed a very great and historical occasion when I'm privileged to stand before you to deliver my mandate speech about the topic that says, Business is better than job. My name is Anas Haladu Liman Auznawa. I'm here on behalf to support this motion because business is better and better.
I think you are going against the protocol. We say we have three, three representing the two groups each. And then I am thinking that you are the coordinator of the program. I don't know that you are, if you are
Because business is better and better than job. It's a lot of concrete proofs that I mentioned you. But before then, when we say business, we are talking about any legal activities, any legal duties, and any legal work that enter into profit. Now to my point. First of all, business is the source of every country's economy. Without business, the country must fall in recession. Secondly, there is no limit of money. Any person doing business has it's optional for him to get 100,000 today and tomorrow get even 1 million and above. But a job earner has no such opportunity. Secondly, only three business that allow you to be a billionaire in the world. Go and check the top 10 richest people of the world. Come to Nigeria. Based on what Forbes released on their statistic in 2020, they mentioned the poor people. And out of these poor people, compared to that of one top 10 richest people, all the people there listed are a businessman, not a job earner. Apart from them, come to Kano. Let us take one of our great farmers, legend and Samaritan man into our consideration. Alhaji Ambassador Dr. Fa'im Mukhtar Danmaje, Sarkin Matasan Arewa. I believe that if he were not a businessman, he cannot have such opportunity of sponsoring 10,500 people to learn the variety perspective of business. At this point, I must salute you, sir. Secondly, let us talk about
You see, the debate is not well organized. I am the MC.
Final objective, timekeeper, my cooperators.
Who is recording, please? We are going to
Ladies and gentlemen, my colleagues and other respected guests, my name is Aisha Abdullahi Umar from Global Concept Cash Product Training. I'm here to support the motion who said that hard work have better benefits than business. For better understanding, let me define what hard work is. Hard work simply means creating beautiful things for the purpose of development. Obviously, hard work is the best option for some people, especially those who have appreciated the fact that the having skill is one of the greatest assets one can have. No matter how advanced our society gets, as long as we put on any exploiting object, we have to respect the work of artists and artisans. Jobs can pay easily, a business may collapse easily, but greed kills hardly die. If the skills are lucrative, you have something that is fetching you money steadily. And also, if you have a skill, you have something that is fetching you money steadily. For instance, when we create a beautiful hand fan, a royal hand fan, we use both hands to create stitches, create tension on the side, and create needle. My colleagues, can you imagine degree in Nigeria is just for the future? We have a lot of graduates in the labor market looking for jobs, but degrees, those guys are even more richer than graduates. When here in Nigeria, I can say handwork is the best. You can get as much as profit as you want with your handwork. This is a condition. You may earn 10 times more than a salaried person. You can get work. You can work less, or you can even work more to get.
Thank you, your time is up. And with the second speaker from Group A. The second speaker, please.
The chairman of the occasion, honorable moderators, panel of judges, my co-debaters, invited guests, ladies and gentlemen, good day to you all. I, my name is Sophia Ahmad Yakase from Global Concept Cash Training Center, Kano. Standing here before you to oppose the motion which states that hard work is more beneficial than a business. Before I go directly into my point, I would like to define a business itself. Business can simply defined as an organization or entity of selling goods and services for the purpose of making profit. The important part of this my definition is that business is something that is operated in order to get a profit. Now the point in general. Business improves the qualities of life in two ways. Firstly, it provides goods and services to the people required for their enjoyment, comfort, and health. Secondly, it offers employment opportunities to the people by which they can generate incomes and improve the qualities of life. Government itself benefits from a business as it provides a means of revenue generation, pay taxes, royalty fees, custom activities, and other things, which help to generate government revenue. Furthermore, establishment of commercial tax Industries are the major sources of investment, which helps to maintain harmony relationship among various people of the countries. As I have said earlier, business improves the individual living standard. As a business owner, you are your own boss, which gives you freedom and personal satisfaction. With this viewpoint of mine, I hope I convince you, not confuse you all. Thanks.
Shugaban muhawara, alƙalan muhawara, ‘yan uwana abokan muhawara, ‘yan uwana ɗalibai maza da mata tare da dukkan manyan baki da suke nan wurin. Suna na Zainab Muhammad Gwarzo daga Global Concept Cash Training Center. Na tsaya ne a nan da zan kawo muku hujjoji na inda nake cewa kasuwanci ya
To, mic ɗinka.
Inda ake cewa kasuwanci ya fi aikin gwamnati muhimmanci. Me yasa? Da farko ma wane ne ɗan kasuwa? Ɗan kasuwa shine wanda yake cin kashin kansa, ba akan wani, a ƙarƙashin wani yake ba. Sannan kasuwanci ma a taƙaice shine siye da siyarwa. Ina ba da haƙuri, amma kuma mai ma'aikacin gwamnati shi bawa ne wanda ya dara akan abin da za a bashi a ƙarshen wata. Sannan sai da kasuwanci tattalin arzikin ƙasa ma yake bunƙasa. Sannan kowane mutum ma zai iya zama ɗan kasuwa, mace ko namiji, amma ba kowane mutum ba ne zai iya zama ɗan kasuwa ba. Amma ba kowane mutum ba ne zai iya zama ma'aikacin gwamnati ba. Saboda me? Saboda shi kasuwanci kawai yana da buƙatar kuɗi ne tare kuma da dabarun kasuwanci. Shi kuma ma'aikacin gwamnati sai yana da wasu takardu da zai yi kasuwanci. Tabbas idan muka yi duba da tsanaki, duk wani wanda mai hankali wanda yake lura da rayuwar yau da gobe, kowa ya zai ce akan cewa 'yan kasuwar mu sun fi yawa. Nawa ne muke da graduate graduate da suke sun rasa aikin yi, suna kasuwa yanzu? Saboda kasuwanci yana da damomi da dama. Shi yasa ita ma kanta gwamnati wadda take son al'ummarta take ƙarfafa musu gwiwa na shiga su yi kasuwanci. Sanin kanta cewa ita gwamnatin ba za ta iya wadata dukkan al'umma da aikin gwamnati ba. Shi yasa ta ƙirƙiri wasu ƙungiyoyi tare da za ta dinga koya musu sana'o'i domin dogaro da kai da kuma za su dinga taimakawa kasuwar ƙananan sana'o'i. Bugu da ƙari, ɗan kasuwa yana dama fiye da ta ma'aikacin gwamnati, saboda ɗan kasuwa zai je wurin sana'arsa ne a lokacin da ya so, sannan ya tashi a lokacin da ya so. Kana ya amfani da kuɗinsa a duk lokacin da yake da buƙata. Saɓanin na gwamnati da sai ya bi wasu ka'idoji, sannan sai albashinsa ya kai kwana 25 ko 30. Idan aka yi rashin sa'a wannan ko ma'aikacin magidanci ne, kafin a biya albashin an riga da an cinye albashin a bashi. Da an fara biyan albashi sai a fara biyan bashi, ana ci wani bashi. Saboda shi komai nashi sai da ya riga ya tsara shi. Idan wani abu ya shigo wanda babu shi a ciki, kaga ya rusa masa wannan tsarin. Sannan idan da ba a kasuwanci a cikin al'umma aka dogara da aikin gwamnati kawai, me muke tunanin zai faru? Hayaniya ce, tashin hankali.
Mun gode, bari mu tafi magana ta.
Alaikum wa rahmatullah. Shugaban muhawara, alƙalin muhawara, masu duba lokaci, yan uwana abokan muhawara, yan uwana ɗalibai maza da mata, sunana Zainab Musa daga Global Concept Cash Product Training Center. Ina tsaya nan ne domin bana goyon bayan cewar kasuwanci ya fi aikin gwamnati muhimmanci. Aikin gwamnati ya fi kasuwanci muhimmanci saboda hujjoji na kamar haka. Aikin gwamnati aiki ne da ya shafi ilimi ko in ce ilimin muka. Yana ɗaya daga cikin mahimmancin aikin gwamnati da sai mai ilimi ne yake yin sa. Kuma ko da ma an sami ilimi a cikin kasuwanci, to an same shi ne ƙarƙashin ma'aikatan gwamnati. Na biyu, aikin gwamnati ya fi kasuwanci mahimmanci saboda idan kana aikin gwamnati kana da albashi duk watan duniya, kai kanka za ka samu nutsuwa a kan hakan. Kai kanka za ka samu nutsuwa a hakan. Ko da bashi ka ci, kana da tabbacin eh ga lokacin da za ka biya wannan bashin. Saɓanin kasuwanci da sai ka gama rarraba kayanka ga mutane daban-daban. Daga ƙarshe ma ba lallai ne kuɗin ka su haɗu ba. Na uku, aikin gwamnati ya fi kasuwanci mahimmanci saboda idan kana aikin gwamnati kana da tabbaci akan gwamnati za ta biya ka kuɗin ka ba daɗi ba ragi. Saɓanin kasuwanci da wani lokacin sai ka yi faɗa da mutane, wani lokacin har a nema a cikin mutuncinka. Ya shugaban muhawara, mutane da yawa akan wannan gaɓar sun samu aikin gwamnati akan kasuwanci.
Alhamdulillah, ya tafa musu. To consideration from both speakers are their, please, I'm getting the result, please. Their appearance, the mode of dress, how they speak, they are all eloquent to my judgment, and they are all vocal. To me, they have done creditably well to the topic, and then to There is no loser, no vanquish. So they all won. The Group A has won with the same margin. They have 90
Scores to each group. So please, please clap for them.
Ina ne abin magana? A nan a duk zargar for the English debate, za mu dawo na Hausa. Kamar da na gaya muku, mai girma kwamishina yana da wani aiki da gwamna ya tura shi bayan wannan, yana so insha Allah a yi a kammala a kan lokaci, yana so a yi da shi a gaba da shi. To shi sa muke so da Allah za mu ja abin da sauri don mu je mu sallah, kuma kowa insha Allah ya tafi. A matsayina na mai gabatarwa kuma wanda shi ne alƙalin wannan muhawara, wanda tun a farko za ku ga na kiyarda da rashin adalci a ce wai mutum biyu suna wakiltar ɗaya ɓangaren, ɗaya ɓangaren ko mutum ɗaya na wakiltar sa, ban taɓa gani ba gaskiya. Ko da yake wasu suna da ra'ayi ko wani yana da ra'ayin a wasu haka, amma ba daidai ba ne, ko bai kamata a matsayinsu da 'ya'yanmu mu ba su wannan wato foundation ɗin ba a nan, sai su dinga kafa hujja da wannan su ce ai mun taɓa gani sanda aka yi kaza a shekara kaza. To dukansu abin da aka yi da su, sun yi ƙoƙari, sun yi iyakar iyawarsu akan wannan maudu'i da aka ba su a wannan muhawara. Kuma na duba irin yadda suka zo, wato daga tufafin su, irin shigar da suka yi, sun shiga mai kyau, ita ma tana ba da gudunmawa wajen samun maki a wato muhawara. Sannan kuma da yadda suka dinga jawabi, kowannen sa yana da baki, amma ba sai da ko su ne waɗanda suka samu training irin namu na jarida. To dukansu a sakamakon da na ba su, kowanne ya ci 90 cikin 100, kowannen su ya ci, ya yi ƙoƙari, a tafa musu, ya na ƙara tafa musu. To a wannan ina da wasu da aka turo su ma sun yi so. Akwai Alhaji Ɗahiru Hamza, wakilin Alhaji Aminu Ɗahiru. To come and stand before the gathering here to represent the recipient. She will present you the medal and then the certificate. So, you happy? Yawa, to a ɗauka sosai. Allahu Akbar. To a tafa mana a. To sun bosa for the recipient. Bosa! Bosa! Bosa for the commissioner. Bosa! So now the grand presentation is here. This is a coalition of local Nigerian youth and student groups with motto, "Build the youth, build the nation." Build the youth!
Build the nation!
Build the youth!
Build the nation!
The commissioner is making the presentation on behalf of His Excellency the Executive Governor of Kano State, Khadimul Islam, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Clap for them, please. The clap is too small. Please, big round of applause, please. Big round of applause, please. Are you not happy for the award? Please clap for them again. So thank you very much, Commissioner. Now, let me have the list of the other presentations. Okay. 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 This is for good. Okay. Student Association also deem it appropriate to award Dr. Ibrahim Mukhtar Danmaje with this certificate of honor for his selfless service to the youth, to Kano, to Jigawa and Northern Nigeria and Nigeria in general. Clap for him. Okay. To, a ɗauka? To, a ɗauka, a ɗauka ce. A gaisa. To, alhamdulillah. Mun gode, kwamishina. Ina suna waɗanda manyan baƙi da za a ba saboda lokaci ya za su. Ina sunan audis ne? A zauna, za a kira ka minti 5 za mu sake kira ka. Kan sai comrade. For his selfless service to the humanity, and we are inviting under the Federal Government of Kano State of Nigeria, Minister of Youth and Sports, that deem it appropriate to honor Alhaji Dr. Muntari Ishaq Yakasai, the Commissioner of Special Duties, for his services to humanity in Kano and Nigeria in general. Clap for him, please. Hajiya. To, a ɗauka, a ɗauka.
Aga has made a presentation on behalf of the Global Concept Cash Product Training Center. Clap for them, please. Mun gode, Hajiya. Then Imam Sheikh Mujahid.
Ba zan shiru ban ce wani abu. A ce Malam Amin din, a ce ban ce kuma lokacin da ya koyar da mu a secondary school, ina jin shehi sannan ba a haife shi. Muna roƙon Allah ya ji kansa, muna roƙon Allah ya rahama masa. Sauran iyayenmu da kakanninmu da iyalanmu da suka rasu, Allah kai musu rahama. Ga kuma malami na can a baya, Malam Alasan Dawaki dan masani, shi ma ya kamata in bashi da kai, don wanda ya san da sosai ya san 90% nawa to Malam Alasan. Domin ka san da sosai kana karatu a kaina, to Malam Alasan ne ko dan shi ne babban malamin da ya inspire dina a rayuwa ta karatu da sauran al'amuran duniya. Dukkaninsu Allah ya saka musu, Allah ya ji kan malam, Allah ya sa yana aljanna.
To ga shi kantowa ya miƙa wa Alhaji Mujahidin Sheikh Mujahidin Aminu bin Abubakar, Allah ya ji kansa. A mai girma dan masanin Dawaki, a mai sunan baban ne zai karba a madadin Alhaji Aminu Dahir ya kasai, shi ma sunansa a Ɗahiru Haruna ya kasai gawa. To akwai Hajiya Mariya Ado su Ado OC presentation to Hajiya.
A madadin a Global Concept Cash Product Training Center, ana baki wannan a lambar yabo saboda cancantar ki da kuma taimakawa da kike don gina al'umma, domin gina a matasa. Allah sanya alheri, kuma ya amfani da wannan dama a ci gaba da aikin ƙwarai da ake yi a kusa sakayya a duniya da kuma ta lahira. Mun gode.
Sakon sanata ya ce saƙon sanata ya koshi da wani kulli mai nauyin gaske, gashi sai ka ba shugaban hukumar ilimin bai ɗaya, darakta shi ne ke wakiltarsa. To Abdullahi Usman, to mun gode, a tafa masa. To faɗi sauran, faɗi kuɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma shugaban wannan babban foundation na Alhaji Rufai Mukhtar Dan Maje, mai girma kwamishinan a ainihin gwamnatin jihar Kano, Dr. Mukhtar Ishaq Yakasai, manya-manyan baki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kasancewar wannan taro kusan an daɗe an sa shi, amma mai girma distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya saƙon bai je masa akan lokaci ba, kasancewar yana ainihin gudanar da al'amuran da suka shafi budget ɗin ƙasa da ake yi na 2022 idan Allah ya kai mu. Amma mai girma distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya ya ce a sanar da wannan babban foundation daga cikin irin tallafi da yake yi na mata da matasa a faɗin jihar Kano da kewaye.
Dr. Fatima Muhammad Gwani, mun gode ciro ma, Allah saka da alheri, distinguished senator. To, a can mun ɗauka tana nan da muka kira muka ta hanga, wato ita ce barista Aisha Ali Aroma. Mun gode, distinguished legal luminary. To a taba. To alhamdulillah, mun gode barista. Daga Dr. Nasiru Tahir, wanda za mu gayyaci Alhaji Aminu Malamijo Abdullahi Usman domin Dr. Nasir Tahir. To a mun gode. To head of development finance, sai mun zo karɓar nan. To a ɗauka a gaisa. To mun gode darakta, Allah saka da alheri. Malami. Bature Abdulaziz zai kaddamar da shiri na gaba na baiwa waɗannan yara a
Takardun shahada. So, wait, comrades.
Great Nigeria people, great Nigeria people, I want to say, I want to appreciate, I want to vibrate, I want to moderate Asada Comrade Rufai Muktar. A iya sanin da na yi masa tsallaka wato ribalai da saboda haka ban yi mamaki ba daga abin da na gani a yau, kuma abin da ya yi shi ne abin da ake sa rai mu mu dinga yi ga baki ɗayan mu. Dama haka aka samu a ɗauko hanya mai masa fatan alheri. A madadin Comrade Dakta kuma ambassador, kun ga title ɗin da yawa ya ga in kace Alhaji ka yi daidai, in kace Comrade ka yi daidai, in kace ambassador ka yi daidai, in kace dakta ma ka yi daidai. Wani matashi da ɗan wannan tsokin da ɗan ya samu wannan alfarmar ta daraja. So ɗan ma da muna taya ka murna. Wannan abin da kai, Allah ya biya ka, Allah ya sa duk wanda ya amfana da wannan shirin wata ran shi ma sai a cikin irin wannan taron. So a madadin Comrade Ambassador Dr. Rufai Muktar Ɗanmaje, zan miƙa wannan application form ga ɗaya daga cikin beneficiaries, wato Ashwal, ko da ya ce ne wani suna Ashwal Musa Sani. To ina cewa ki murna, Allah ya sa albarka.
Kuma ka tafi tsaya, akwai bayan tiya, akwai wata sa.
Arewa Allah taimaka ma kishin samarin arewa yanzu kayi nisa. Foundation na yin ayyuka da girma. Foundation na yin ayyuka da girma.
Mu ta aka sai zumunta wadda babu irin ta a Kano ko a Najeriya ba ga baki ɗaya, wadda kuma shi ambassador da fa'ilin ta ɗan maji shi ne jami'in hulɗa da jama'a na wannan ƙungiya. Ɗan maje ba foundation ɗinsa kawai yake hidima ba, yana daga cikin matasa abin alfahari a mutanen Yakasai. Duk girman nan nasa an ce a zo a zauna a hakan Yakasai kuma to sai ya koma ɗan gefe sai ya zauna, in zai magana sai ɗaga hannu, sai da tijai su ce to ɗan maje musulunta. Mun muna da discipline, muna da tarbiyya, saboda haka ba zan iya yin waƙa a nan gudun ba, gasance waɗannan suna zaune a gaban na. Amma a madadin ƙungiyar mata Yakasai zumunta, tunda an ce kwamar ne ni, kun san kwamar ba magana sai ta dola da nerori ba. Kwamar in zai yi kashi ma irin na raƙumi yake ‘'yan ƙanana. Saboda haka a madadin ƙungiyar mu ta Yakasai zumunta, ba ƙaddamarwa na ne ba, za mu fansa ne, saboda kan da ce na ƙaddamar wanda zai zo na gaba ya yi ƙasa da abin da muka yi. Abin da za mu yi, muna fata wanda zai zo na gaba ya yi fiye da abin da muka yi. Mu ba ƙaddamarwa za mu yi ba, fansa za mu yi. Mun fanshi kwafe 10 a kan ₦50,000. Muna godiya da karanci da aka yi wa ɗan maji. Great. Great. Of the great.